Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. A Laraban nan ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da janye haramcin da ta sanya wa kamfanin sada zumunta na Twitter a ƙasar nan. Mai magana da yawun shugaban ƙasa, Malam Garba Shehu, ya tabbatar wa kafar yada labarai ta BBC da cewa yanzu haka babu wani sauran korafi da wani daga cikin ɓangarorin biyu ke da shi. Tuni dai da dama da masu amfani da shafin na Twitter suka tabbatar da budewarsa da suka shafe watanni suna yin kewa. Tun a cikin watan Yuni shekarar 2021 ne gwamnatin tarayya ta haramta yin amfani da Twitter a ƙasar nan, bayan da ta yi zargin cewa ana yin amfani da shafin wajen yin ƙoƙarin tarwatsa ƙasa tare da ta hanyar yada labaran ƙarya da ke iya haddasa tashe-tashen hankula. Hakan dai ya haifar da martani mai zafi daga 'yan Najeriya da dama da suke kallon matakin a matsayin take haƙƙin bil'adama. Amma kuma gwamnatin bata nuna wata damuwa ba, inda ta bar shafin na Twitter ya ci gaba da kasancewa a toshe. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda rundunar sojin saman ƙasar nan ta kuɓutar da wasu mutane 26 da aka yi garkuwa da su a yayin wani faturo a kan hanyar Birnin Gwari zuwa Kaduna a ranar Laraba. Kakakin rundunar, Air Commodore Edward Gabkwet, ya ce sun yi nasarar ce bayan da dakarunsa suka hangi wasu motoci biyar babu fasinja a cikinsu a kusa da anguwar Yako, abin da ke nuni da cewa akwai yiwuwar an yi garkuwa da su ne. Wani direba ya shaida wa manema labarai cewa an harbe wani fasinja sa'ilin da 'yan fashin suka tare hanyar da misalin ƙarfe 9 na safiyar ranar Laraba. Sojoji sun zo sun tambaye mu inda barayin suke, kuma mun nuna musu. Suna tsaka da yin harbe-harbe kuma sai ga mutane suna fitowa daga daji, a cewar wani direba na daban. Matafiyan da sun bayyana cewa an shaida musu an ga gawar wata mace a cikin daji. Sannan wata matar ta yi korafin cewa an kashe mijinta, tana roƙon da a taimaka a ɗauko mata gawarsa. Nan kuma gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, ya ce ƙananan hukumomi biyu da suka hada da Abadam da Guzumala sun koma ƙarƙashin ikon mayaƙan ISWAP, tsagin da ya balle daga ƙungiyar Boko Haram. Zulum ya bayyana haka ne a wata tattaunawarsa da kwamitin majalisar dattawa akan harkokin soji wanda ya kai masa ziyara a birnin Maiduguri a ranar Laraba. A yayin da yake yaba wa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da hukumomin tsaro bisa nasarorin da aka samu a Borno, Zulum ya ce ya damu matuƙa game da ƙaruwar mayaƙan ISWAP a sassan jihar, musamman daga ɓangaren kudanci, inda ya ƙara da gargaɗin cewa ɓangaren na ISWAP sun fi na Boko Haram ƙarfi da kuma makamai. Gwamnan ya koka akan cewar idan ba a gaggauta ɗaukar mataki ba, barazanar na iya zama illa ba wai kawai ga mutanen Arewa maso gabashin Najeriya ba, har ma da ƙasa baki ɗaya. Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce a watannin baya-bayan nan jiharsa ta samu kwanciyar hankali, musamman a fannin noma, sakamakon miƙa wuya da 'yan ta'adda masu tada ƙayar baya da dama suka yi ga sojoji. A cewarsa, tun bayan da mayaƙan suka miƙa wuya an samu ƙaruwar noma da aƙalla kaso 700 cikin 100. Yanzu kuma sai yankin arewa maso yamma, inda gwamnan jihar Zamfara ya ce rashin hukunta 'yan bindiga da ake kamawa a yankin na cikin matsalolin da ke yin cikas wajen daƙile ayyukan miyagun. Haka zalika ya ce akwai buƙatar a samar da kayan yaƙi irin na zamani kafin a murƙushe 'yan bindigar da ke halaka jama'a a shiyar. Gwamna Muhammadu Bello Matawalle na Zamfara ya yi wannan furuci ne a sa'ilin da wata tawagar gwamnatin tarayya ta kai masa ziyarar jaje a jihar dangane da kisan da 'yan bindiga suka yi wa al'ummar ƙananan hukumomin Anka da Bukuyum, inda suka kashe mutane da dama a 'yan kwanakin nan. Gwamnan ya ce gwamnatinsa na tallafawa jami'an tsaro da 'yan sa kai wajen yin yaƙi da 'yan bindiga ta hanyoyi da dama, amma abin takaicin shine yadda miyagun suke ci gaba da kai hare-hare a kan jama'a. Sai dai ya ce ya fahimci abin da yake faruwa, wani dalili da yasa wannan matsala ta ƙici ta cinyewa shine rashin hukunta miyagun da ake kamawa.
Ga yanzu muna shiyar inda 'yan ta'adda ɗauke da bindigogi suka halaka mutane biyu tare da jikkata wasu biyar a jihar Katsina. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'addar sun afka wasu masu sana'ar wankin zinariya a unguwar Bakin Korama da ke Magama a cikin ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina, inda suka kashe mutum biyu tare da jikkata wasu biyar. Shugaban masu sana'ar wankin zinariyar, Tasiu Abdullahi, ya shaida wa wakilinmu cewa 'yan ta'addan sun kuma yi awon gaba da wasu mutanen 11 a yayin farmakin da ya ɗauki tsawon sa'o'i 2 a ranar Alhamis. Ya ƙara da cewa zuwa yanzu 'yan ta'addan sun aiko ɗaya daga cikin waɗanda suka sace ɗin da wasiƙar cewa suna so masu sana'ar wankin zinariyar su ba su haɗin kai ta hanyar biyan kuɗin harajin 10,000 10,000 akan kowannensu. Allah ya kyauta.
Kamar misali, wannan ita ce zinaren da ake aiki. Wannan shine ainihin zinaren.
Da ruwa yake hidima nan.
Idan aka ɗauka aka ɗora kamar haka, misali, yanzu wannan za ta ba mu gram 1.1 da percent 7. Wannan shine ainihin awonta.
Wannan nawa kenan?
Yanzu wannan kamar at least za ta kai kamar naira 34,000.
Wow.
Eh?
Shine kuɗinta.
Wai nawa gram?
Nawa ne kuke sayan gram ɗin?
Muna sayan gram 25,000, muna saya da shida.
Okay.
Muna saya har da bakwai idan ta kama. Ya
Ka ce kam.
To yanzu ita wannan ka ce za ta yi kamar dubu nawa ka ce?
danganta dai. Wannan za ta kai kamar naira 34,000.
Na'am.
A nan kuma wasu 'yan bindigar da ake zargin 'yan fashi ne sun harbe wani jami'in ɗan sanda a jihar Ondo da ke shiyar kudancin ƙasar nan. Kakakin 'yan sandan a jihar ta Ondo, DSP Funmilayo Odunlami, ta shaidawa kafar yaɗa labarai, wato kafar tashar talabijin ta Channels, a ranar Talata cewa lamarin ya faru ne a Oka Akoko a ƙaramar hukumar Akoko ta Yamma. Mazauna yankin sun shaida, wato sun shiga cikin rudani sakamakon faruwar lamarin da tsakar ranar Talata, bayan da maharan suka isa a kan babura inda suka harbe ɗan sandan kuma suka ƙara gaba. Ta ƙara da cewa tuni suka ƙaddamar da bincike domin gano waɗanda suka aikata kisan. An kai gawar jami'in, wanda ba a bayyana sunansa ba, mutuware na wani asibitin da ke kusa. To yanzu kuma sai batun cin hanci da rashawa, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta gurfanar da wani shahararren mai amfani da shafukan sada zumunta, Ismaila Mustapha, da aka fi sani da Mompha, a kotu. Cikin waɗanda EFCC ɗin ta gurfanar har da kamfaninsa mai suna Ismalob Global Investment Limited. An gurfanar da su ne a gaban mai shari'a Mojisola Dada ta kotun laifuka na musamman da ke jihar Legas. Ana tuhumar su da laifuffuka takwas da suka ƙunshi zamba da kuma halasta kuɗaɗen haram. Hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 432 da suka harbu da cutar corona a ƙasar nan a ranar Laraba. Wato sabbin kamuwa da cutar sun fito ne daga jihohi 15, ciki kuwa har da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, inda jihohin suka hada da Lagos, wurin da aka samu mutum 163 ɗauke da cutar, sai Rivers mai mutum 109, jihar Imo na da mutum 27, a yayin da Edo ke da mutum 16, jihar Kaduna da mutum 15, sai Kwara mai mutum 14, sai Abuja da aka samu mutane 13. To bayan Abuja, jihar Oyo ma tana da mutum 13, sai Kano inda aka samu mutane 12. Akwa Ibom da Delta suna da mutum goma goma, a yayin da Bauchi da Jigawa ke da mutum tara tara, sai Ekiti mai mutum takwas, sai kuma Borno mai mutane huɗu. Wato zuwa yanzu jimillar mutane 249,586 ne suka kamu da cutar a ƙasar nan, sa'an nan kuma wasu 3,099 suka mutu. To dangane da wannan batu na corona, hukumar lafiya ta duniya WHO ta yi gargaɗi akan matakin maimaita waɗanda suka karɓi rigakafin corona ƙarin wasu alluran rigakafin cutar na daban, a ƙoƙarin daƙile harbuwa da sabbin nau'in cutar Da ke sake bayyana daidai lokacin da nau'in Omicron ke ci gaba da yaɗuwa a sassan duniya. A gargaɗin da ƙwararru na hukumar ta WHO suka fitar a kan shirin sake yi wa mutane da suka karɓi allurar rigakafi aƙalla sau biyu ko uku ƙarin wasu alluran, sun ce buƙatar da ake da ita a yanzu shine na samar da allurar da za su bayar da kariya daga harbuwa da cutar, a maimakon ƙara baiwa mutanen da tuntuni sun karɓi rigakafin ƙarin wani rigakafi na daban. Tawagar ƙwararrun da ke nazari akan allurar rigakafi zuwa yanzu da zuwa kamfanonin samar da magunguna na duniya suka yi, sun ce maimakon mayar da hankali wajen samar da rigakafin kowane nau'i na corona da ya ɓulla, buƙatar da ake da ita shine samar da allura guda ɗaya ƙwaƙƙwara da za ta hana harbuwa da cutar ko ma ta yi cuɗanya da masu ita. Sanarwar da ƙwararrun na WHO suka fitar ta ce la'akari da yadda nau'in Omicron ya yi saurin bazuwa a ƙasashe 149 a cikin ƙanƙanin lokaci, hakan na nuni cewa matakan da ake ɗauka kama daga yaƙi da cutar da kuma daƙile yaɗuwar cututtuka, wato da kuma daƙile yaɗuwar cututtuka ta hanyar rigakafin da ake yi wa jama'a, ba su yi amfani ba kamar yadda ake tsammani. To dangane da wannan batu na corona, Firaministan Birtaniya Boris Johnson na ci gaba da fuskantar matsin lamba ta yin murabus bayan da ya amsa cewa ya halarci bikin da aka shirya a fadarsa a sa'ilin kullen corona. Duk da bayar da haƙuri, Mr. Johnson ya ce bikin da aka yi a fadarsa da ke Downing Street a watan Mayun shekarar 2020 na da alaƙa da aiki. Yanzu haka dai an fara samun jigajigai daga cikin jam'iyyarsa ta Conservative da ke yin kira da ya yi murabus, da suka hada da shugaban jam'iyyar a yankin Scotland Douglas Ross. To amma Mr. Johnson ya buƙaci da a jira sakamakon binciken da ake yi a kan batun kafin yanke masa hukunci. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Bankin Duniya ya yi hasashen cewa tattalin arzikin ƙasar nan zai bunƙasa da kaso 2.5 cikin 100 a shekarar da muke ciki ta 2022. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko.
Ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To ma da labarkanmu da dawowa, kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumudumin su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni, sai muni daga gare ku. To nan kuma ƙungiyar direbobin wato matuƙa baburan a daidaita sahu a jihar Kano ta janye yajin aikin da ta tsunduma. Barista Abba Hikima, wanda shine lauyan da ke kare ƙungiyar, shine ya sanar da ya shaida manema labarai da matakin da ƙungiyar ta ɗauka na janye yajin aikin. Tun a ranar Litinin 10 ga watan Janairun da muke ciki aka wayi gari da yajin aikin direbobin na adaidaita sahu. An soma wannan yajin aiki ne bayan da masu adaidaita sahun suka yi zargin cewa ana karɓar musu kuɗaɗe na yin sabuwar lamba da suka yi rijista a maimakon biyan kuɗin sabunta ta. Haka zalika sun ce ana tatsar su sosai wajen karɓar haraji daga naira 100 da suka saba biya, yanzu an mayar da shi 120 a kowace rana. Sa'annan a cewar su sun nemi gwamnati da ta ɗauke musu biyan harajin ranakun Lahadi tunda jami'an hukumar Karota ba sa fitowa aiki a wannan rana. Sai dai gwamnatin jihar Kano ta ce masu adaidaita sahu ba su da godiyar Allah. Bankin Duniya ya yi hasashen samun haɓakar tattalin arzikin Najeriya da akalla kaso 2.5% a shekarar da muke ciki ta 2022, fiye da kaso 2.4 da bankin ya yi hasashe a shekarar 2021. Alƙaliman da bankin ya fitar akan hasashen tattalin arzikin ƙasashe ya ce tattalin arzikin Najeriya zai riƙa haɓaka shekara bayan shekara, abin da ke da nasaba da tashin farashin man fetur da kuma kuɗaɗen da ƙasar ke samu a ɓangaren sadarwa da hukumomin kuɗi. Najeriya mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka, wacce kuma ta dogara kacokan akan man fetur wajen samun kuɗaɗen shigarta. Alƙaliman da bankin na duniya ya fitar ya nuna cewar bayan samun ƙaruwar tattalin arziki da kaso 2.5% a shekarar da muke ciki, zai sake karuwa da kaso 2.8% cikin ɗari a shekara, wato a shekarar baɗi ta shekarar 2023. Wasu daga cikin dalilan za su taimaka tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa a cewar bankin akwai matakin ƙungiyar OPEC na rage yawan man da ake fitarwa da manyan ƙasashe masu arzikin man fetur ke fitarwa da kuma wasu sabbin tsare-tsare da za su taimaka wa ƙananan ƙasashen ƙungiyar. Sai dai duk da haɓaka tattalin arzikin Najeriya kamar yadda bayanan bankin suka nuna, Najeriya za ta ci gaba da fuskantar matsaloli da annobar COVID-19 ta ke haddasawa a ɓangaren samar da ayyukan yi. Alƙalaman bankin sun ce yanayin samar da ayyukan yi zai ci gaba da tafiyar hawainiya a sassan ƙasar nan.
Haka zalika zai ɗauki lokaci gabanin daidaituwar farashin kayayyaki, musamman ma na abinci. To daga ƙetare kuma, mazauna yankin Buwa a kudu maso yammacin Kamaru sun ce an harbe wani mutum, sa'an nan wani yana kwance a asibiti sakamakon rauni da ya samu bayan da wasu da ake zargin 'yan aware ne suka buɗe wuta a kusa da kasuwar garin. Akwai tawagogin ƙasashe da dama da ke atisaye a garin na Buwaya a ƙasar, wato a gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka da ke gudana a yanzu haka a halin yanzu a ƙasar ta Kamaru. Manema labarai sun ruwaito cewa akwai sojojin Kamaru masu tarin yawa a yankin domin daƙile duk wata barazanar tsaro. Dama dai tuni mayaƙan 'yan awaren suka ci alwashin cewa ba za su bari a buga wasanni ba a yankin. Rasha da ƙungiyar tsaro ta NATO sun jaddada cewa halin da ake ciki a gabashin nahiyar Turai na da ban tsoro, biyo bayan tattaunawarsu ta farko a cikin shekaru 2. Sai dai mataimakin ministan harkokin wajen Rasha Alexander Grushko ya ce kawo yanzu ba a san mafita a kan lamarin ba. Ya ce irin babakeren da NATO ke yi a yankin cutarwa ce ga Rasha, kuma ba za su lamunci hakan ba. Sai dai a nasa ɓangaren shugaban NATO Jens Stoltenberg ya ce babu wata barazana da Rasha za ta iya yi da ka iya yin tasiri ga matsayar da ƙungiyar take a kai. Wakilin kafar yada labarai ta BBC ya ce an shafe tsawon sa'o'i ana tattaunawa, amma ga alama babu wani ɓangare da ya shirya sauka daga kan matsayar da yake a baya. Yanzu haka dai Rasha ta girke dubban sojojinta a kan iyakarta da Ukraine. To daga fagen wasanni kuma, ƙasar Mali ta doke Tunisia da ci 1-0 a gasar cin kofin Afirka ta AFCON wacce ke gudana a Kamaru, inda wasan ya karkare da cece kuce bayan da alkalin wasa ya busa usur domin kammala wasan cikin hanzari. Bayan alkalin wasan ya busa usur din ne sai kociyan Tunisia Mondher Kebaier ya yi sauri shi da makarabansa suka afka cikin fili domin kalubalantar alkalin Janny Sikazwe bayan da ya busa usur ɗin saura minti 1 a tashi wasa. Bayan an gudanar da wani kware-kwaryar taro da masu ruwa da tsaki, wato da masu ruwa da tsaki akan wasan, sai aka bayar da umarni a da a koma cikin fili a ci gaba da murza leda domin cika sauran daƙiƙoƙin da suka rage. Sai dai 'yan wasan na Tunisia ba su koma filin ba, inda nan take aka ayyana Mali a matsayin wata ta ci wasan. Mali da Tunisia dai na karawa ne a rukunin fa a gasar. Ko a ranar Larabar nan sai da Najeriya ta yi wa Masar ci ɗaya mai ban haushi a gasar ta AFCON. Sannan kuma Real Madrid ta kai zagayen ƙarshe a Spanish Super Cup bayan da ta doke Barcelona da ci 3-2 a ranar Laraba a ƙasar Saudi Arabia. A karawata ta hamayya ta El Clasico, Federico Valverde shine ya kai Real Madrid wasan ƙarshen, wanda ya ci ƙwallo ta uku a ƙarin lokaci. Real ce ta fara jefa ƙwallo ta hannun Vinicius Junior a minti na 25 da take leda, sai dai kuma dab da za su je hutun rabin lokaci Barcelona ta farke ta hannun Luuk de Jong. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne Karim Benzema ya ci ta biyu. Ansu Fati ya farke ta da ka aka je ƙarin lokaci, inda Real Madrid ta yi nasara. Karo na biyu kenan da Real ta ci Barcelona a kakar bana, bayan da a gasar La Liga ta yi nasara da ci 2-1 a ranar 24 ga watan Oktoban shekarar 2021. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.